Taskar Labarai. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka, sannu mu kuma da sake kasancewa da kai ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama za ku ji abubuwa guda huɗu da idan Allah ya baka su ba zai haramta maka abubuwa guda huɗu ba. Za kuma ku ji yanda wasu matasa suka shiga hannun jami'an 'yan bijilanti bisa zarginsu da farwa 'yan mauludi. Ita kuwa wata tsohuwar bishiyar tsamiya da ta shafa shekaru ɗaya har 300 a duniya, yanzu haka dai an ce ta cin masa'i. Za kuma ku ji yanda wata budurwa ta gamu da tsautsayi a lokacin da take ƙoƙarin ɗauko wayar hannunta da ta faɗa cikin wani dutse. Muna nan kuma da rahoton musabbabin abin da ya janyo ɗaukewar hasken wutar lantarki a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tabbata cikin shirin na Taskar Labarai tare da ni Husaini Kabir Minjibir. Amma kafin nan bari mu leƙa sashen 'yan talla.
Abdulhakim sannu sannu mai Allah.
Alhamdulillahi, masha Allah, godiya ta tabbata ga tabbataccen sarkin da ya tabbata tun tabbata bata tabbata ba. Zai ci gaba da tabbata a matabbaci. Kwanci tashi shekara ta zago 21 ga watan Oktoba, rana mai ɗumbin tarihi, ranar haihuwar madugun ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. A madadin al'ummar ƙananan hukumomin Wudil da Garko da iyalan murigayi ajiyar makaman Kano, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Honorable Abdulhakim Kamil Ado ya ce godiya ta musamman ga mai duka sarki Allah a bisa cikar madugun ɗariƙar Kwankwasiya shekaru 68, shekaru masu albarka, shekaru masu alfanu ga al'ummar jihar Kano da ƙasa Najeriya baki ɗaya. Da fatan Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai albarka. Amin. Wannan saƙon murnar cika shekaru 68 ne ga madugun ɗariƙar Kwankwasiya daga al'ummar ƙananan hukumomin Wudil da Garko bisa jagorancin Honorable Abdulhakim Kamil Ado.
Wakilin Wudil da 'yan Garko zaɓe nashi mun ga alheri.
Kayan fulawa Mai Kwabo na Kano ne number one, suna da kyau ga inganci, number one, kaɗa mana takenta.
Haye akwai Mai Kwabo masali na don tukuwar tuwo koyin masa. Garin masara ne da alkama, ku gwada shi za ku ji daɗin sa. Tuka Mai Kwabo masali na hutun ɗiya mace kusa ko nesa. Kun huta tankaɗe mata ga daɗi na ɗanɗano in Allah sa. Hai! Kuma ga laushi da santsi kamar sakwara, wane zai wuce ta yi in an basa. Sannan kalarsa ba ta canzawa da hasken sa ko da an tuƙa. Hai!
Number one, kaɗa mana takenta.
Ga sauƙin sarrafawa da sauri gurin dafawa, hadda kuzari yake daɗawa. In kana ci kana daɗawa, kana gamawa kana tunawa. Ku zo ku sayi Mai Kwabo masali na dan kamfanin mu ba shi da ha'inci.
Kayan fulawa Mai Kwabo na Kano ne number one, suna da kyau ga inganci, number one, kaɗa mana takenta.
Mu je zuwa farin sarki Kwankwaso. An gugurin Salamatu ɗan Musa kai wa makiyarata.
Ni Associate Professor Ɗahiru Sale Muhammad, babban sakataren hukumar ilimin kimiyya da fasaha na jihar Kano, ina taya mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, babban jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya ta duk duniya, murnar cika sa shekara 68 a duniya. Shekaru masu albarka waɗanda suka amfanar da mutanen jihar Kano, Najeriya da duk duniya baki ɗaya. Allah ya ƙara masa lafiya.
Kashe gaban magautan nan dan ba za su ƙara bacci ba. Uwar rago ake yi wa jaje ni na
Ba su yaye ba.
To madalla. Masauraro, kamar kullum, bara ya ma mu yaye labulan shirin da rahoton mu na guzaran gobe alkiyama, inda a yau za ku ji abubuwa guda huɗu da idan Allah ya baka su To fa an ce ba zai haramta maka abubuwa guda huɗu ba, ko waɗanne irin abubuwa ne wannan? Ga dai Imamu na Ɗayyabu Umar Mai Rano da ci gaban wannan labari.
Waɗannan abubuwa su ne wanda duk Allah ya azurta da tuba, to kuwa ba zai haramta masa karɓa ba. Wanda duk Allah ya azurta da godiya, to ba zai haramta masa samun daɗi ba. Wanda kuma Allah ya hore masa yin istikhara akan abin da ya taso masa, ba za a haramta masa ganin alkhairi ba. Sannan wanda duk Allah ya azurta da yin shawara da waɗanda suka san al'amarin da ya taso masa, to ba zai fasa yin gamdakatar da samun abin da yake so ba. A shirinmu na gaba, idan Allah ya amince, za mu kawo muku soyayya bakwai da ta tattare dukkan sharri. Ɗayyabo Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To sannu malam, Allah kuma ya bada lada. Daga rahoton na guzurin gobe alkiyama kuma, masu raro, bari mu kalli al'amarin sha'anin wutar lantarki a wannan ƙasa da har yanzu ya ƙi ya ƙi cinyewa, yau da wuta gobe kuma babu. To ko me musabbabin ɗauke hasken wutar lantarkin? Yanzu haka dai hukumar nan ta KEDCO ta yi jawabi dangane da abin da ya janyo al'umma ba sa ganin hasken wutar lantarki. Ga dai wakiliyar Taska Usaina Abdulrahman Abubakar ɗauke da ci gaban wannan labari.
Batun na matsalar wutar lantarki a ƙasar nan abu ne da ya daɗe yana ci wa al'umma tuwo a ƙwarya, la'akari da yadda ake maganin ƙaba kai kuma yana ƙara kumbura, inda gwamnatin tarayyar ƙasar nan ke ta zubawa harkar wutar lantarkin maƙudan kuɗaɗe, amma a bar al'umma cikin duhun duƙununun duhu. Wani abin takaici kuma shine yadda binciken masana ya gano cewa ƙasashen Nijar da Kamaru da kuma ƙasar Benin, waɗanda Najeriya ke baiwa wutar, na samun wutar ne sa'o'i 24. Taska ta tattauna da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar rarraba wutar lantarki, Injiniya Kasim Abdullahi, inda ya bayyana cewa.
A labarai kowa ya ji cewa an samu matsala akan towers, waɗannan falafalan na ƙarfe guda biyu, wasu marasa kishin ƙasa suka je suka kukkunce su, layin ya faɗi, aka rasa wuta akan layin. So wannan shine makasudin dalilin da ya sa muke son mu sanar da jama'a. Kuma layi ɗaya da muke samun wuta da ya fito daga Jos, shi kuma an samu wani ɗan tangarɗa akan shi. Mutanen TCN suna nan suna patrol akan shi, suna ƙoƙarin su dawo da shi. So wannan ne dalilin da ya sa muke son mu sanar da ku cewa KEDCO tana ƙoƙarin tuƙuru, kuma da zarar wuta ta samu za mu ci gaba da baku ingantaccen wuta.
Fatan Taska dai Allah ya kawo mafita ya kuma gyara ƙasar nan. Husaina Abdulrahman Abubakar Hausawa, Taskar Labarai.
To an gaida 'yan biyu, sannu kuma da ƙoƙari. Daga wannan rahoto na ɗaukewar hasken wutar lantarki kuma, masu sauraro, bari mu kalli al'amarin nan na babakere da dukiyar al'umma da kuma ta'addanci da ya ƙici ya cinyewa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya har ma da sauran ƙasashe da ke makwabtaka da wannan ƙasa. Yanzu haka dai haɗakar ƙungiyoyin ƙasashen yammacin Afirka masu yaƙi da ta'addanci da hani da wawurar kuɗaɗen al'ummar ƙasa, wato dai ta ECOWAS, mai lakabin Jiyaba, ta yi gangamin taro a wannan jiha tamu ta Kanon Dabo tare da ulama'u magada annabawa da ma malaman addinin Kirista game da wayar da kai a gare su kan lallai fa babu wata hanya da tafi dacewa domin maganin wannan al'amari illa a hau mambarin masallatai da kuma majami'u na Kiristoci a wayar da kan al'umma game da illar satar kuɗin al'umma da kuma ta'addanci da zub da jini. Al'amari ne fa da babu kyau, kamar da yanda jagoran wannan tafiya, wato dai Mr. Timothy, ya bayyana.
Sun wayar da kan mutanensu wanda suke bin su, su gane cewa wannan aikin ta'addar ba abin da addini ta koya mana bane. Kashe mutane ba abin da addini ta koya mana bane, kuma ba addinin da ya sa hannu a kashe mutane wanda bai kamata a kashe su ba. Saboda haka muna wayar da kan yawancin manyan mutanenmu a cikin addininmu su wayar da kan mutanensu a kowane ta hanya za su iya yi a tabbatar cewa mutanen nan kansu an wayar da shi, an rage wannan ta'addar da ake samu. Kuma roƙi Allah cikin addu'o'insu, Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu.
To masu sauraro, ba iyakacin wannan zance ba kenan, a biyo mu a shirin na Taska idan Allah ya kai mu. Za mu ɗora gaba da jawaban ulama'u magada annabawan da ma hanyoyin da za su bi domin dai maganin wannan al'amari. Allah ya sa mu dace. To.
To anan kuma wata tsohuwar bishiyar tsamiya da ta shafe shekaru ɗaya har 300 a duniya aka ce yanzu haka dai ta cimma lokaci. Allahu Akbar. Wakiliyar Taska Fatima Ibrahim Gyaɗe-gyaɗe kuma na tafa da ci gaban wannan labari.
Mazauna unguwar ta Samegu sun tsinci kansu a halin alhini da jimami bayan da daɗaɗɗiyar bishiyar tsamiyar ta kwanta dama. Daga ɓangaren mazauna unguwar da tsamiyar take, sun bayyana rashin jin daɗinsu gami da rabuwa da wannan tsamiya da suka tashi suka buɗe ido suka ganta a unguwar. Sai gashi kwatsam a wannan loto shekararriyar tsamiyar ta cimma sa'i. Wani ganau ba jiyau ba, Malam Aliyu Umar Musa na ɗaya daga cikin waɗanda ba su ji daɗin rabuwa da waccan tsamiya ba.
Wannan tsamiya mun samu labarin faɗuwarta a gidan Babai. Mun tafi da gudu mu je mu ga abin ke wakana. Yara sun cika sosai a wannan gurin kan tsamiya. Ana ta korar yaran, to akwai wani bawan Allah a cikin yaran nan. Sai aka ce kai ku tare garin gurin mana. To an taye su ga wani daga cikin su kansa gaba ɗaya ga ya kama hayaki haka, ina hayaki. To aka ce kai waye wannan? To shi dai wani yaron da ya zabar da gudu da iya yamma, to gaskiya har yanzu ba kuma ganin sa ba. To mun tunanin wani yaro ne wannan, to da iya mai gudu, to mun kuma ganin sa ba. Mun yi tunanin mu ga wani yaro ne a unguwan nan, ko almajiri ne ko yaron unguwa ne, to ko dai mu ji dai labarin ko dai har yanzu.
Malam Fahad Sunusi ya bayyana cewa za su daɗe suna jimamin rashin wannan tsamiya, domin kuwa tsamiyar ta kasance tarihi a gare su.
A gaskiya iya nawa sanin dai ban taɓa ji an ce ko an ga wani abun tsoro a gindin wannan tsamiya ba. Wannan tsamiya tsamiya ce mai albarka wadda 'ya'yanta ma muna amfani da su, muna amfanuwa da ita dai gaskiya sosai da sosai. Sai dai mu ce kawai Allah Subhanahu wata'ala ya mayar mana da gurbinta da alkhairi.
Da yake dai Hausawa kan ce tarihi sai da dakan jiya, Taska dai ta tuntuɓi wata dattijuwa mai suna Hajiya Maimuna Tukur. Ta ce su kansu wayar gari suka yi suka tadda wannan tsamiya, amma dai tabbas wannan bishiyar tsamiyar ta doshi shekaru 300 a duniya.
A ganina abin da yara suka faɗa ƙarshenta ko i zama gaske ko daɗi suka yi ba yawa. Sun yi zancen 205. To amma ko ba ta kai ba za ta kusa. Tunda dai shi kansa mai gidan shi ma kansa ba mu san da shi ba. Amma fa tsamiyan manta da ita.
Allah sarki, yanzu haka dai wannan tsamiya na can kwance a unguwar ta Samegu, yara na ta tsalle a kanta, kamar yadda Dauda Mai Kaji Kwaciri ya shaida mana. Fatima Ibrahim Gyaɗi-gyaɗi a Taskar Labarai.
To Fatima, ai dama aka ce komai da lokacinsa. Allah ka ba mu jinkiri mai amfani. Idan shirin na Taska ya leƙa ofishin bijilante da ke unguwar Ɗanbara kuwa, yanzu haka an ce wasu matasa ne suka shiga hannun jami'an 'yan bijilante yayin da ake zargin sun farwa 'yan mauludi haka saddan. Wakilar Taska Rabi'atu Halliru Wailari na tafa da ci gaban wannan labari.
Tun da farko dai an zargi matasan da suka haɗar da Yusuf da kuma Mustapha Jibril da yunƙurin farwa jami'an bijilanti da makamai bayan 'yan bijilantin da suka hana su cin abincin 'yan maulidi da aka gudanar a yankin. Tuni dai matasan da suka shiga hannu suka bayyana cewa
Tare da shi suka yi abin, ni ban san an yi ba. Sai ya ce na zo na raka shi. Ni kuma makamin da ya taho da shi ban san ya taho da shi ba, saboda ni ina baya, ni kuma jakar da na goyo ta yaya na ce ashe akwai wannan abubuwan a ciki ƙarafuna. Da na zo na ta wai kawai zuwa za su yi ya ba shi haƙuri, shi kawai ta wuce. Kawai sai gudun kar a ga makamin, kawai sai na ɗebe su na soke su a jiki.
Kawo yanzu dai tuni shugabannin ofishin bijilanti na unguwar Ɗanbare, Abdulrashid Haruna da kuma Shaibatu Musa Kasim, suka bayyana cewa sun shirya tsaf domin miƙa matasan gaba domin su gane illar son zuciya.
Allah bai ba su iko ba, muka yi ƙoƙarin riƙe su, muka sa musu hankali, muka sa su a ofis, muka yi kira jami'an civil defense, tunda dama muna tafiya tare da su ƙarfi da ƙarfi. To suka zo suka tafi da su don bisa faɗaɗa bincike, duk wanda su a bi musu haƙƙinsu, mu ma mu ne da haƙƙi, to a bi mana haƙƙinmu. Wannan ta sa mu ba mu ɗauki doka a hannu ba, muka kai su cikin lafiya.
Rabi'atu Halliru Wailari a Taskar Labarai.
Masu sauraro, shirin Taskar Labarai kuke sauraro daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, bari mu sake waiwayar sashen 'yan talla.
Ina manyan gobe masu muradin cimma mafarkan nasara a rayuwa tare da burin samun ilimin fasahar kirkire-kirkire, gwaje-gwaje da kuma aikin jinya? To, ga dama ta samu. Jami'ar Khalifa Isyaku Rabi'u, wato Khairun, ta zo domin cimma muradunku, musamman na samun ingantacce da kuma nagartaccen ilimi. Jami'ar Khalifa Isyaku Rabi'u, wato Khairun, ta soma ba da gurbin karatu ga ɗalibai na shekarar 2024 da 2025. Masu burin samun gurbin karatu a jami'ar sai su garzaya domin cikar burinsu na samun karatun digiri a fannoni da dama. Kusa-kusan da muke yi sun haɗar da computer science, computer engineering, cyber security, mechatronic engineering, biochemistry, microbiology, software engineering, nursing da medical lab science, radiography da sauransu. Daɗin daɗawa, akwai tsarin darussa na musamman na karatu da haddar Alkur'ani mai girma tare da koyar da tarbiyya da horar da ɗalibai akan sana'o'in dogaro da kai domin samun dabarun kasuwanci. Ɗaliban da suka nemi gurbin karatun a jami'ar za su samu rangwame kan kowane kuɗin makaranta a kowane kwasa-kwasai tun daga farawa har zuwa kammalawa. Domin samun gurbin karatu a Jami'ar Khalifa Isyaku Rabi'u, wato Khairun, maza ku garzaya shafinmu na intanet, wato www.khairun.edu.ng, ko kuma lambar waya 07063759985 da 08119159989 domin neman ƙarin bayani. Khairun, nagartaccen ilimi haske ne ga rayuwa.
Ciyaman Mahamudu ta zane za ya riƙe gida. Da alkhairi za mu saka alkhairi yan gaya.
Hakika idan ruwa ya ruwa kan ce sai kwarawan asali. Ina al'ummar ƙananan hukumomin Gaya da Wudil, gasa koma koko daga Bilda Ismaila ta Jagaya. Ya ce mu fito mu fitar farin dango don tabbatar da nasarar 'yan takarkar shugabancin ƙananan hukumominmu na Gaya da Wudil ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP mai alamar littafi. Linzami ya yi daidai da bakin doki. Al'ummar ƙaramar hukumar Gaya ba ga yau na baga ɗanku naku mai kishin ku, Honorable Mahmud Tajagaya. Al'ummar ƙaramar hukumar Wudil kuwa ga naku madara mai kama da nono, Honorable Abba Muhammad Tukur Otai. Abba na hannun Abba. Hausawa suka ce himma ba ta garago. An yi shiri, an yi ɗamar kai ƙananan hukumomin Gaya da Wudil ga tudun mun tsira. Don koyi da madugun ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Mu zaɓi Honorable Mahmud Tajaga da Honorable Abba Muhammad Tukur Otai. Wannan sako ne daga Bilda Ismaila Tajaga, daraktan kuɗi da mulki kana jami'in riko na ƙaramar hukumar Wudil.
Wudil ta dinke da Abba, kowa ya gamsu, maza mata 'yan Wudil.
A ƙoƙarin ƙaramar hukumar Tofa na kulawa da kuma magance badakalar rabon filaye da kuma filayen makiyaya a faɗin ƙaramar hukumar waɗanda wasu ɓata gari suka yi ba bisa ƙa'ida ba a gwamnatin baya. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ta damu da tabbatar da haƙƙin al'umma da kuma baiwa mai haƙƙi haƙƙinsa. Wannan ta sanya daraktan mulki da gudanarwa kuma shugaban riƙon ƙaramar hukumar Tofa, Nura Yusuf Isa Daneji, ya yi amfani da wannan dama ya kafa kwamiti na musamman da za su yi taza da tsifa dangane da filayen da aka rabar bisa son zuciya a dukkanin lungu da sako na ƙaramar hukumar Tofa. Wannan kwamiti zai yi aikin sa ya kuma bayar da rahoto ga shugabancin ƙaramar hukumar Tofa, inda shugabancin ƙaramar hukumar Tofa zai yi aiki da rahoton da kwamitin suka bayar wajen maiwa da jama'a haƙƙinsu domin inganta zaman lafiya da yalwar arziki. Alhaji Nura Isa Daneji yana kira ga al'ummar ƙaramar hukumar a lungu da sako, dukkan wanda ya san akwai irin wannan badakala ta cinye filaye da filayen makiyaya, to ya gaggauta domin ya sanar da wannan kwamiti da ƙaramar hukumar ta kafa kai tsaye. A gaggauta kuma a kiyaye abu doka da oda. Burin ƙaramar hukumar Tofa shine a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a faɗin ƙaramar hukumar Tofa a tsakanin al'ummar ƙaramar hukumar. Wannan sanarwa ce ga al'ummar ƙaramar hukumar Tofa daga daraktan mulki da gudanarwa kuma shugaban riƙon ƙaramar hukumar Tofa, Nura Yusuf Isa Daneji.
Ga magani gurin ɗan mutanen birnin Muƙaddasiya.
Sakatare, wannan ko irin mutanen ku ne masu maganin gargajiya?
Ai duk wani halattaccen mai maganin gargajiya na jihar Kano, hukumar lafiya ta FEMA ta tantance shi. Mai girma gwamnan jihar Kano ya sa hali a bashi certificate na tantancewa kyauta wanda ke ta'ammali da maganin gargajiya, tun daga kan wanzamai, masu Islamic chemist, yan shimfiɗa, masu yin ruƙiya, masu yin tofi, lasifika, yan bori, maharba da sauran masu sarrafa magungunan gargajiya, sai sun yi rijista da ƙungiyar nan TMP ta jihar Kano kafin su samu sahalewar Rijistar gwamnatin jiha ta FEMA domin sanin ƙa'idojin tallace-tallacen maganin gargajiya a nan Kanon Dabo. A yanzu haka certificate ɗin ya fito kuma an fara raba shi kyauta a ofishin ƙungiyar na nan TMP da ke kan titin Katsina Road, daura da ofishin jakadanci na jamhuriyar Nijar, dab da round about na Baban Gwari. Domin karɓar naku certificate ɗin, ku tabbatar ku zo da photocopy na ƙungiyar masu maganin gargajiya ta jihar Kano da ke nuna shaidar cewa kai cikakken mai maganin gargajiya ne. Waɗanda ba su samu damar yin rajista ba, to maza ku hanzarta zuwa ofishin ƙungiyar, ko kuma ku tuntuɓi wakilanku mafi kusa da ku da ke ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano, ko a kira lambar waya 08060957750.
To bar kamar dawowa. Idan shirin ya leƙa ƙasar Australia kuwa, wata budurwa ce aka ce ta game da tsautsayi a lokacin da take ƙoƙarin ɗauko wayar salularta ta hannu wacce aka ce ta faɗa cikin wani ƙasar gumin dutse. Wakiliyar tamu Fatima Alkasim Nuraini Gwammaja ita ta lalubo wannan rahoto, ga ta kuma da ci gabansa.
Budurwar mai suna Matilda ta zame cikin wani rami mai tsawon mita 3, inda ta shafe sa'o'i da dama a maƙale a cikin dutsen kafin daga bisani al'umma su ankara da takalmanta da ta bar sa a wajen dutsen. Matar ta faɗa ramin ne bayan da salularta ta zame daga hannunta, ta gangara cikin ramin, wanda hakan ya sa budurwar ba ta yi wata wata ba ita ma ta ingiza cikin ramin don ɗauko salular tata. Shigarta ke da wuya sai ta jirkice, kanta ya ƙasa, ƙafafuwanta suka yi sama. Da ganin waɗannan takalma nata, mutane suka yi ƙoƙarin kiran jami'an agajin gaggawa domin ceto wannan budurwa da ta maƙale a wannan dutse. Sai dai ɗaya daga cikin jami'an ya bayyana cewa ya kai tsawon shekaru 10 yana aikin ceto, amma bai taɓa fuskantar aiki kamar wannan ba. Ya kuma ƙara da cewa irin wannan aiki yana da ƙalubale, inda ya ce budurwar ta juye sama da awa ɗaya kafin masu aikin ceto su iso wurin. Nan da nan jami'an suka garzaya da ita asibiti domin duba lafiyarta. To, fatan Taska da yar kullum shine Allah ya kiyaye hakan. Fatima Alƙasim Nuraini Gwammaja a Taskar Labarai.
To sannu ta Rasulu. Yanzu haka kuma an bayyana cewa jami'an tsaro na ƙasar Jamus ne suka samu nasarar cafke miyagun ƙwayoyi tare kuma da hodar Iblishi. Domin jin rahoton ga wakiliyar Taska Sadiya Gamba Suleiman.
'Yan sandan sun kai farmaki ne gidan manajan pizza mai shekaru 36 da haihuwa wanda aka sakaye sunansa, inda ake zargin ya jefar da wata jakar ƙwayoyi daga tagar wanda ya je kai wa saƙon pizzar. A lokacin da jami'an 'yan sandan suka kai farmaki, sun ci karo da gonar tabar wiwi guda biyu, inda ake zargin ɗaya daga cikin masu dafa abincin ne ya fara sanar da 'yan sanda. Hakan ya sa 'yan sandan ba su yi wata-wata ba suka fara bincikar abincin da ake dafawa. Nan da nan suka gano dalilin da ya sa pizzan mai namba 40 ta shahara sosai. 'Yan sandan sun bayyana cewa manajan gidan abincin wanda aka sako daga tsare bai daɗe da dawowa ba, ya buɗe kasuwar sayar da pizza mai namba 40 tare da siyar da maganin bogi gami da tabar wiwi. Hakan ya bawa masu bincike daman samun bayanan sirri da sunayen waɗanda ke dakon tabar wiwin. Ɗaya daga cikinsu ya kasance shugaban ƙungiyarsu mai shekaru 20 a duniya. Ana kuma zargin su da kai sumame gidaje da kasuwanni na wasu mutane 12. Jami'ai 150 ne suka gudanar da wannan bincike tare da ruguza gaggan masu siyar da ƙwayoyin. To, fatan Taska a nan shine Allah ya ci gaba da tona asirin masu ɗabi'a irin tasu. Sadiya Gambo Suleiman a Taskar Labarai.
To an gaida Halimatu. Kafin kuma makarkare shirin namu na Taska, ga Hannatu Mato ɗauke da karin maganar nan ta Malam Bahaushe.
A ci gaba da kawo muku jerin salon karin maganar Malam Bahaushe, yau muna ɗauke da wasu karin maganar kamar haka: ribar ƙafa, kura ta taka kwaɗo. Na biyu, duka yau duka gobe shi ke sa baƙin ba'auzine tawaye. Na uku, zama daram wai an ɗora wa kwaɗo taki. Na huɗu, duk wanda bai san halin bushiya ba idan ya ganta sai ya ce zai yi mata dundu. Na huɗu, tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Masu sauraro, idan Allah ya kai mu mako mai zuwa za ku ji mu ɗauke da ra'ayoyin masu sauraro dangane da koyaya Malam Bahaushe yake nufi da yin karin magana. Hannatu Mato, Taskar Labarai.
Lallai kam Hannatu, sanda ƙoƙari. To anan kuma wani bawan Allah ne ya shigo ɗakin namu na Taska Yana mai fama da larurar ciwon ƙashi da ma jijiyoyi. Ya ce da ya je asibitin Murtala an rubuto masa kuɗin magunguna naira 6,400, ya ce dai ba shi da hali. Haka zalika ita ma wata dattijuwa mai fama da ciwon tari ta ce kuma an ɗora ta akan magani da kuma magungunan ƙarin jini, yanzu haka dai ana neman naira 8,500, ta ce ita ma ba ta da hali. To da fatan dai za a agaza musu, na Allah dai har kullum aka ce baya yawa ba kuma ya kaɗan. To duka duka kuma da haka ne muka zo ga ƙarshen shirin na Taskar Labaran a wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano da wakilan mu kaf da kuka ji muryoyinsu, Abubakar Balarabe, Rilwani Idris Malika Garu su ne jami'an da suka sanya idanu don ganin shirin ya zo gare ku. Hussein Kabir Minjibir nake cewa wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Na bar ku lafiya.